Burinmu shine duk wani ɗan majalisa ya yi koyi da irin waɗannan ɗabi'u na Muktar Betara Aliyu wajen duba damuwa al'ummarsa, ganin ta samu ci gaba, ci gaban da zai zamanto abin alfahari a gare ta, a gare sa, a idon duniya baki ɗaya. Wannan shine muhimmin abin duba. Kuma magana na yanayi da ƙasa take ciki, idan aka gaya ma ƙoƙarin da Betara Aliyu, Muktar Betara Aliyu yake, za ka yi mamaki ɗan jarida. Wannan yana cikin dalilin da ya sa ai a 2023 bayan an yi zaɓe, 'yan majalisa. Babban abin da nake so na yi magana a kai shine akan ci gaba da ake samu daga wasu 'yan majalisu, musamman ɗan majalisa da ya fito daga jihar Borno wanda ake kira da Honorable Muktar Betara Aliyu. A kasancewa Muktar Betara Aliyu ɗan majalisa ne wanda ya daɗe yana hidimtawa al'umma ta kowace fuska. Wannan shine babban abin da ya sa ya yi fice a arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabashin Najeriya. Kasancewarsa ɗan majalisa wanda yake yin aikin da ya huce na 'yan majalisun tarayya. Dukkanin 'yan majalisun tarayya za ka tara 'yan majalisun tarayya 100, da wahala ka samu irinsa wanda yake sadaukarwa wajen ganin ci gaban al'ummarsa ta kowace fuska. Idan ka duba za ka ga cewar only Muktar Betara ne ɗan majalisan da yakan yi empowerment ba tare da ya sa lokacin da zai empowerment ba. Kusan a duk wata, ba a yin wata biyu baka ga Honorable Muktar Betara Aliyu ya kawo al'ummarsa wani ci gaba muhimmi wanda zai amfanar da al'ummarsa ba. To wannan muhimmin abu ne ga ƙasa, ga arewa, ga kuma arewa maso gabashin Najeriya. To kullum burinmu shine da buƙatar mu su al'umma da ake wakiltar su ta wasu ɓangarori su ja hankalin wato ko jagororinsu da su koyi da irin waɗannan ɗabi'u wajen ganin bunƙasa tattalin arziki na yankin da suke wakilta, sama wa matasa ayyukan yi tare da kula da hanyoyin harkar ilimi da harkar da ta shafi wato ko rayuwar matasa da harkokin lafiya. Muktar Betara Aliyu ɗan majalisa ne wanda ya ba da muhimmiyar gudunmawa a wayannan ɓangarori, wanda ina tabbatar maka irin takun siyasar da yake, sai ka samu gwamnan wata jihar ma baya taka muhimmiyar rawa irin wadda shi Muktar Betara Aliyu yake. Wannan shine abin da muke ƙara jan hankalin al'umma da su tsaya wajen zaɓar kalar shugabannin da za su zaɓa a kowace fuska.
Amma maganar ayyuka da kai musamman na ci gaba da sauransu, ana ganin ba wai al'umma ba sa buƙatar su ba ne musamman wannan lokaci. A'a, magana ake ta a matsayin sa na ɗan majalisa, ƙudurori ko kuma yin doka da za ta kawo wani sauyi musamman akan yadda al'umma ke rayuwa ta rashin jin daɗi ko ta ƙunci a wannan lokaci da ake ciki. Ana gani ga matsala nan da ake ta fama da ita ta rashin man fetur da kuma harkar ilimi da sauransu. Shi baka gani so ake aji wane ƙuduri ya kai a wannan fage domin al'ummarsa da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya su amfana da irin waɗannan, ba sai iya ba da wani tallafi ko kuma yin wasu ayyuka da iya cewa gwamnatin jihar sama za ta iya wannan ba ko kuma shugabancin ƙaramar hukumarsa.
A halin da al'umma suke ciki a yanzu, babbar buƙatar al'umma shine duk wani wanda yake wakiltar su, na farko ya zamanto shi menene abin da zai kawo masa a zahiri wanda za su amfana. Na biyu, menene abin da zai yi taimaki matasa su dogara da kansu, su dogara da rayuwarsu, su samu ci gaba. Na uku, wani irin abubuwa zai kawo wanda zai gina wannan yankin da yake wakilta. Ya kamata fa ka sani ɗan jarida, a yanayin da muke ciki a yanzu ƙudiri ana kawo sa, kuma a yanzu ban ma isa in gaya ma adadin ƙudirin da Muktar Betara Aliyu ya kawo ba. Amma babban abin da al'umma suke buƙata a yanzu, menene abin da za ka yi wanda zai amfanar da su su amfana? Na farko, matasa sun samu aiki a sanadinka, shine tuhumar farko da za a yi kowane wakili. Na biyu, wani irin wato ko har taimako kai musamman wanda yake arewa maso gabashin Najeriya wajen tabbatuwar tsaro, a ga an samu tsaro, wace irin gudunmawa ka ba wa su kansu jami'an tsaro? Yanzu magana da nake gaya maka, dududu ba a daɗe ba, ina ga last month Honorable Muktar Betara Aliyu ya yi empowerment na mashina guda 400 da wani abu, kuma a ciki har jami'an tsaro aka bawa. To kullum yanzu abin da mu muke duba shine Menene abin da in muka gani a zahiri za mu tabbatar cewar kayi wanda yake kusa da talaka? Saboda talakawa suna cikin damuwa, talakawa suna buƙatar taimako, talakawa suna buƙatar abun da zai sanyaya musu zuciya a yanayin nan da muke ciki. A ƙasar nan ana cikin wahala. Burinmu shine duk wani ɗan majalisa ya yi koyi da irin waɗannan ɗabi'u na Muktar Betara Aliyu wajen duba damuwa al'ummarsa, ganin ta samu ci gaba, ci gaban da zai zamanto abin alfahari a gare ta, a gare sa, a idon duniya baki ɗaya. Wannan shine muhimmin abin duba. Kuma magana na yanayi da ƙasa take ciki, idan aka gaya ma ƙoƙarin da Betara Aliyu, Muktar Betara Aliyu yake, za ka yi mamaki ɗan jarida. Wannan yana cikin dalilin da ya sa ai a 2023 bayan an yi zaɓe, 'yan majalisa gabaki ɗayansu kusan 85% suka yi ittifaki akan cewar shine wanda ya kamata ya jagoranci majalisa, saboda yana cikin wanda ya ba majalisar gudunmawa. Babu wanda ya ba majalisa a wannan karnin, ba wani ɗan majalisa da ya ba ita kanta majalisar gudunmawa irin Muktar Betara Aliyu. Wannan shine tsari, wannan shine daraja, wannan kuma shine mutunci a cikin hidima na siyasa.
Yanzu kana gani a wannan zagaye na wannan majalisa, al'ummar da yake wakilta ko al'ummar karamar hukumarsa suna gamsuwa da irin tsarin da yake yi wurin wakilcin nasu, kasancewar a kai kaɗai aka ji kana fitowa kana yaba irin ayyukansa, ba sauran matasa ko kuma waɗanda a iya cewa suka amfana da irin waɗannan aikace-aikace nasa ba?
Dukkanin inda Betara yake wakilta, al'ummar da yake wakilta sun yi ittifaki akan cewar sun gamsu da shugabancinsa. Ya yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar. A yanzu zancen nake maka, a duk majalisa babu ɗan majalisan da ya fi shi daɗewa a cikin majalisa. Sannan idan lokacin kamfen ya yi, shine ɗan majalisan da baya fita domin kamfen ya shiga cikin al'umma, sai dai ya fita domin ya sada zumunci. Saboda dukkanin wannan al'ummar sun yi ittifaki akan cewar idan har Muktar Betara Aliyu zai zo kamfen ya zo neman alfarma wajensu, to ba su yi halacci ba. Duk lokacin zaɓe idan yayi, idan ka je dukkanin wannan ƙananan hukumomin, za ka ga da wanda ɗan siyasa ne da wanda ba ɗan siyasa ba, da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati, kai har da jam'iyyun adawa, za ka ga sun yi mubaya'a, sun tabbatar da jagorancinsa, sun tabbatar da nuna goyon bayansa a gare sa. Saboda me? Ina so in gaya maka, Muktar Betara Aliyu fa ɗan majalisa ne wanda idan ka bibiyi yadda al'amuransa suke wakana, za ka san cewar samun ɗan majalisa irinsa a yanzu a faɗin ƙasar nan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Muktar Betara Aliyu, kamar yadda kullum nake gaya maka, tsarin zamantakewar sama a majalisa idan ka je abin zai baka mamaki. Ba na mantawa tun a lokutan baya, lokacin ma Dogara yana majalisa, za ka ji maganganun da yake yawan faɗa akan Betara, da irin kafasitin Betara, da yadda Betara ya kasance wajen wato ko taimakawa mutanen da suke majalisa. Kar ka ɗauka cewa ni kaɗai ne, a ni kasancewa na ɗan siyasa wanda yake national, za ka yi magana international media da waye, ni ne dai wanda mutane suke jina a wannan ɓangaren. Amma ina tabbatar maka ɗan jarida, idan ka je inda Betara yake za ka sha mamaki, za ka ga cewa ma kamar Siraja Kab ma ba komai yake cewa ba. Wannan shine burinmu. Ba mu da wani buri wanda ya huce a samu kyakkyawan jagoranci. Ba mu da wata buƙata wanda ya wuce mu ga jagorori suna hidimtawa al'ummarsu. Babban burinmu shine saura 'yan majalisu su yi koyi da irin wannan ɗabi'u na Muktar Betara Aliyu. Wannan shine kiranmu a kowane lokaci, tare da ƙara tabbatar da mu da goyon bayanmu ga shi Honorable Muktar Betara Aliyu.
Yau a matsayin ku na kuma misali 'yan gwagwarmayar siyasar matakin ƙasa baki ɗaya da kai magana, to ya za ka kwatanta salon kamun ludayin musamman sabbin 'yan majalisu na yanzu, a kasancewar shi kamar da ka faɗa a Muktar Betara ya daɗe yana yi, kuma a yawancin lokuta ma akan jiyo ko da ba kai ba wasu 'yan gwagwarmayar na maganar matasa matasa ya kamata ake barwa ragama ko kuma su ma a ba su ɗan dama ko aga kamun ludayinsu. To a wannan karan an ga matasa da dama sun samu wannan dama ko kuma sun samu shiga majalisa. Ya kake ganin kamun ludayinsu da kuma salon irin wakilcinsu?
Su sababbin 'yan majalisu da kake magana, a babban abin da za mu yi shine sai dai mu ja hankalinsu, kasancewar su kamar sababbin ɗalibai ne. Muhimmin abin da ya kamata shine su sa a gaba. Na farko su tsaya Su fahimci 'yan majalisun da suke da himma, wanda suka san makamar aiki, sai su yi ƙoƙari su ga ya za su koyi ayyuka. 'Yan majalisun da suka samar wa da al'ummarsu nasarori, sai su yi ƙoƙari su san ta wace hanya wannan 'yan majalisun suka cimma wannan nasarar, su ma sai su bi kalar wannan hanyar domin cimma irin wannan nasarar. Amma idan ɗan majalisa ya je yana sabo, ya ce shi zai yi ƙoƙarin ba shi da wani buƙata wadda ta wuce neman suna wajen ganin ya bankaɗo wani abu a majalisa ko yana wani abu a majalisa wanda zai wato ko ɗaga hankali, wanda zai zamo yana trending, to nan ɗan majalisan zai tsaya a matsayin wannan sunan ne. Na farko, shi zai zamanto bai cimma nasarar da yake so ya cimma ba. Na biyu, zai zamanto al'ummarsa ba za su ma fahimce sa ba, shi kansa kuma shi ma kuma bare ma fahimci menene abin da yake ba kuma ina ya sa gaba. To wannan su shine abin da mu za mu haska wasu 'yan majalisa, sai kuma zuwa gaba idan muka ga irin rawar da suka taka ko kuma aka san haka. Amma har a yanzu duk sababbi muna musu uzuri. Abu na ƙarshe da nake so na ƙara tabbatarwa a kai shine, mu buƙatar mu shine wane ne wanda zai zamanto jagoran al'umma, wanda al'ummar za ta yi alfahari da shi. Ba wai sai kana jam'iyya ɗaya da Siraja Kasu ba, ko da kana wata jam'iyya, in dai har kai ka zamanto wani mutum wanda ya sadaukar domin al'umma kuma al'umma take alfahari da kai, to za ka zamanto wata fitila wadda za mu sa a gaba, wadda za ta zamanto a ba haskawa domin na baya na gaba su ma su yi koyi da irin ɗabi'unka. Yanzu kamar yadda nake gaya maka, ɗan majalisa ba a wata 2 sai Honorable Muktar Betara Aliyu ya kawo wani muhimmin abu wanda zai amfanar da mutanensa. Haka idan ibtila'i ne ya samu mutanensa, ba irin zuwa yake dinga wannan taimakon na 'yan siyasa 10,000, 20,000 ba. Sannan yau ko matasa ko 'yan siyasa Betara zai ba mota, Betara ne wanda zai ɗauki motocin da gwamna ma sai kayi da gaske ga a wata jiha yana ba da irinta. Haka kuma ko kyautatawa zai yi wa matasa wanda za su dogara da kansu, su yi jari, su samu su dogara da kansu a ɓangaren sana'a, zai ba su jari mai ƙarfi. Haka a sanadiyar Betara ban isa in irga maka adadin mutanen da suka mallaki muhalli wanda a da ba su da shi ba, yaran da suka samu admission aka ɗauki ɗawainiyar karatunsu scholarship, matasan da aka sama aiki, matasan da aka sama jari, hidimar rashin lafiya, hidimar tsaro, hidiman ilimi, duk Betara ya taka rawa. So wannan shine kira na da nake yi ga al'umma. Babban burinmu shine muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa tamu, sannan kuma ya ƙara zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su wato ku share wa al'ummar su hawaye. Na gode ƙwarai da gaske.